أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu lafiya kuma ya halicce mu a cikin bayinsa waɗanda suke musulmai. Saboda haka muna yin godiya ga Allah. Alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubarakan. To al'umma, yau mun ƙara zuwa muku da wani sirri na samun ɗaukaka da farin jini da kuma wato dafa'i. Wannan sirri ne na dafa'i da jalabi. Insha Allah, in dai kana neman addafa'u wa jalabu, to wannan shine dafa'i da jalabi kenan. Insha Allah, wannan sirri lalle yana da muhimmanci sosai insha Allahu ta'ala. Kamar yadda kuka gani, wato wannan ɗalasimai da kuma hatimi su ake rubutawa. Ana so a rubuta su wato ƙafa bakwai bakwai. Idan an rubuta ƙafa bakwai, shikenan sai a wanke. Idan an wanke za a sha. Ana so da an sha sai a karanta salatin Annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, shine gauran salati. To shi ake karantawa ƙafa 100. Sannan kuma sai a yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita kuma za a yi ta ƙafa 1111. To haka ake so a yi tsawon kwana 9. To insha Allahu, in dai mutum ya yi ƙoƙari ya cika waɗannan kwanaki babu tsallake, to lallai zai ga abun mamaki a cikin al'amuransa insha Allahu ta'ala. Tun daga yanayin baccinka za ka riƙa ganin mafarke-mafarke waɗanda ake gani sun canza da yadda kake yin su da. In ma mutum baya yi, to zai riƙa ganin wasu abubuwa haka wanda suke nuni da yanayin aikin da ake yi. Insha Allahu ta'ala, wannan sirri ne mai ƙarfin gaske, kuma sirri ne wanda yake da yawa an yi shi kuma an ji daɗi insha Allahu ta'ala. Kuma muna godiya da dukkanin 'yan uwa da waɗanda suke sauraron mu gaba ɗaya. Lallai muna yi muku fatan alkhairi, kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allahu. Mu kuma za mu yi ta bi lungu da saƙo, muna kawo muku sirrika manya-manya waɗanda za su amfane ku kuma za ku ji daɗinsu insha Allahu ta'ala. Sannan kuma wannan sirri da kuke gani, sirri ne wanda yake maza suna iya yi, mata ma suna iya yi. Kowa da kowa yana iya yi insha Allah. Alhamdulillah, lallai muna godiya. Allah ya taimake mu, ya sada mu da alkhairansa duniya da ƙiyama. Allah kuma ya haɗa mu da dukkanin alkhairansa duniya da ƙiyama. Masha Allahu.